Sannu Zuwaira.
Lokaci yayi da za mu rabu.
Lokacin rabuwa kuma? Me ya faru?
Zan bi wata ƙawata ne, za mu je Kwatano. Na sai da kayan ɗaki na. Na so in bar maki su. Amma rashin ban da kuɗin mota shi yasa na sai da su.
Yanzu Zuwaira, in kin tafi yaushe za ki dawo?
A gaskiya ba zan dawo ba, saboda babu wanda zan dawo wajensa. Kin san yanzu ita rayuwar nan mutanen duniya sun mai da ita kowa tashi ta fishe shi. In baka motsa ba sai a motsa maka.
Amma Zuwaira, ko baki da kowa, ai kina da ni da kuma Maryam ko?
Biba ta Allah.
Duk wanda na ba ɗaki, mutum biyu ne kawai za su iya kwana a ɗakin.
Ba ni da kowa, babu kuma wanda zai zo wajena.
To abu na biyu, duk ranar da na samu labari ko na gani da idanuna kin yi rigima da wani ko da wata, to wannan shi zai tabbatar da cewar kuɗin hayaki ya ƙare ko da shekara ba ta yi ba.
Ko ina da gaskiya ba na faɗa.
Kirgo min kuɗina sai ki shiga. Hanzarta, hanzarta.
Mutum ai ta bashi haƙuri ya ƙi haƙura, gidan duniya dai ba na kiyama ba.
Kiyaman ma in mun samu hali hakan za mu.
Biba ta Allah.
Me yake faruwa?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Kakkare na mun hankali. To ke da suwaye?
Biba ta Allah.
Da Maryam, da Binta, da Aisha da kuma wata baƙuwa.
To kin ga har yanzu muna tare da Binta.
Biba ta Allah.
Ita dai wannan yarinyar Biba, Allah ya wadata ta da kyau. Allah ya hore mata suturu, sannan kuma ga tsantsar iya ado.
Ina taɓa ganin inda mutum yake wa kanshi hassada.
Wane ne ni? A ina nake? Ita take nema na, ba ni nake neman ta ba.
Biba ta Allah. Ba rini, ba baba, ba siɗiɗi, ba saɗaɗa, ba farka, ba miji. Ga ciki ga goyo, ga yunwa ga ƙishirwa, ga kuma ɗan karen tsana da tsangwama na 'yan uwa da mutan gari.
Ni ba da abin da zan
Wayo Allah, yau ina ta kasa kanta. Biba ta Allah.
Ki ɗau kuɗi na ki biya haya da su, ki ce min an sace.
Babu wata mace mai imani a gidan nan in ba ni ba.
Biba ta Allah.
Ku yi bincike kafin ku yanke mu hukunci. An mun riga mun makaro tun farko.
Biba ta Allah. A wani gagarumin fim ɗin gani a faɗa, Saira Movies ya kuma abin da ya saba, wato kawo muku da haɗaɗɗen fina-finai.
Hasbunallahu wa ni'mal
Ki dai ki roki Allah ya haɗa ki da alkhairin.
Biba ta Allah.
Ku ce da aure tun da dai mun zo, ta sha kurmin ta zamanin ya zo, ina angon ta koko sai na zo, waƙen zan fara in gama lafiya, rabbi sa'an ya hakan ga tun da kai ka iya, hankuri ne sular dukan zaman lafiya. An yi auren soyayya, an yi auren soyayya, lokaci ne kuce su ɗau zaman lafiya. Lokaci ne ya kai ki sai ki ɗau aniya, haƙuri ne silar dukan zaman lafiya. Tunda kun aure abun ku to zauna lafiya. Haba buje, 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 kun ji kiɗan waƙa. Haba buje, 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 haba buje, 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 amma buje, buje, buje.
Mai ɗan hali ya sake halinsa tunda duniya ta huba garuwa iya jima. Biba ta Allah. Shirin Ibrahim Bauchi. Biba ta Allah.
Yanzu shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kiyaye ɗan mai aure yadda ba a san asalin ta ba.
Labari da tsarawa Ibrahim Birniwa, shiryawa Naziru Dan Hajiya, ɗaukar nauyi Aminu Gwarzo. Biba ta Allah. Ba da umarni Malam Aminu Saira.
Ki bani cikon kuɗi na ko kuma in tona asiri.
Wani irin kuɗi, ɗan Juma?
Buɗe baki kai magana, menene ya faru?
Burinta shine ta samu ciki don ta haihu. Ta roƙe ni akan cewa tana so in dinga kusantar ta har lokacin da za ta samu juna biyu. Idan ta samu juna biyu za ta bani naira miliyan 1.
Biba ta Allah. Ku tara a kasuwa.